من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، uwa musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka, gaisuwa mai tsalki, kuma gaisuwa mai daɗi, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna a daren Litinin, wato Lahadi da dare ko? Shine daren Litinin, 22 ga watan Shawwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah, kuma ya fi kowa daraja a gurin muminai. Hijirarsa daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gabatar da wannan takaitaccen program domin tabbatar da matsayinmu game da abin da ECOWAS ta faɗa na game da zagin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da hukuncin da ya cancanci waɗanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ne mun yi karance-karance, mun kawo hadisai ingantacci waɗanda suke karantar da hukuncin zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagi Annabi, aka samu cikakkiyar shaida cewa ya zagi Annabi, to bai da wani hukunci face kisa. Ba wani malami, ba wani mai mulki ko wani mai iko wanda ya isa ya canza mana wannan hukuncin. Hukunci ne da ake yi tun lokacin Annabi na raye. Ya bar duniya, ya bar masu Abubakar As-Siddiq al-Akbar, suka riƙi wannan martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma suka wuce suka bar ma ƙananan sahabbai irin su Jabir bin Abdullahi, irin su Anas ibn Malikin, su ma har suka ƙare hukunci na a haka. Suka ƙare suka bar ma tabi'ai irin su Sa'id bin al-Musayyib, har aka cimma su Imamu Zuhuri. Tafiya ta yi tafiya har aka cimma su Imamu Malik. Tafiya ta kai ga su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad. Tafiya ta kai ga su Imamu Bukhari, Imamu Muhaddisin. Tafiya ta kai ga su Imamu Abi Dawud, har aka cimma irin su Imamu Nasa'i, su Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi. Tafiya ta ci gaba da tafiya har aka cimma irin su Ibnu Asakir, irin su Khatib al-Baghdadi. Tafiya ta kai ga tafiya har aka cimma irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani. Tafiya ta ci gaba da tafiya kai a taƙaice aka cimma lokacin su Imamu Suyuti, har aka cimma lokacin su Ɗan Fodiyo. Hukuncin dai guda ne, yana nan rubuce cikin littattafai ba su da iyaka cewa wanda duk ya zagi Annabi hukuncin shi shine kisa. To mu musulmi ne, muna bisa tafarkinsu. Don haka duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatu muka samu hujja cikakkiya cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai da wani hukunci in ba kisa ba.
Da ECOWAS da kukan jaki ba mu raba su ba. Me aka yi aka yi ECOWAS? Su wane ne ECOWAS? Menene amfanin ECOWAS? Mi ta tsina namuna? Gashi ana kisan mu dare da rana. Me ECOWAS ta yi muna? Ana koran mu cikin ƙauyukanmu, ana ƙona gidajenmu. Menene amfanin da ECOWAS ta yi muna? Don haka ba mu sauraren wani saƙo na ECOWAS ko na wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ko makamancin wannan. Haƙƙin bil'adama da ya kamata a fara karewa in har da gaske ake yi, to a daina kisan mu. Kuɗinmu da manyan muke kwashewa suna kai waje, suna barin mu cikin talauci, a ƙwato muna kuɗinmu. Idan haƙƙin ɗan adam ake magana, ba wai sai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da haƙƙi ba. Mu ko wanda duk ya zagi Annabi, mun riga mun yi magana mun ce a kashe shi ko shi awwa. Duk wanda ya zagi Annabi, whosoever insult the Prophet sallallahu alaihi wasallam, even if he is a governor or a sultan, and you get a concrete evidence, you should kill him. Magana guda ce, ku kashe shi ko shi awwa. Kuma duk abin da za a yi, a yi, an daɗe ba a yi ba, sama ta daɗe ba ta faɗo ba, ko kuma ƙasa ta daɗe ba ta yi girgiza ta girgije kowa da kowa ba. Amma mu gare mu Annabi ya fi duniya da abin da ke cikinta. Mun san darajar wa ake kira Annabi. Don haka ba za mu zura ido a ci mutuncin Annabi ba. Haka ma duk wani gwamna ko wani basarake wanda ya fito ya ce ya goyi bayan a riƙa zage Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu ɗa'a ko a kan shi. Wannan gwamnan ku yi amfani da ƙuri'unku ku kashe shi. Sannan don Allah ku ba mu sunayen shi, mun san sunayen da za mu kira na Allah wanda wallahi ko kansila bai koma yi. Mun san sunayen da za mu kira na Allah mu roƙa, wallahi billahi tallahi ko kansila bai koma yi. Balle a yi magana ya yi sakantam, balle ya je ya yi sanata, balle har ya yi tunanin ya takarar shugaban ƙasa ko wani abu. Ko kansila ya takara sai ya faɗi. Kai ba shi ba, duk da na hannun daman shi ba su koma siyasa su ci. Wallahi muna da sunayen Allah waɗanda in mun kire su muna da imani cikakke na cewa Allah zai aikata muna haka. Sannan in kun tashi jefa ƙuri'unku, ku jefa against duk wani wanda ya goyi bayan wannan hukuncin. Kada ku raga ma kowa, komai darajar gidan da ya fito. Ɗan ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya fito gidan manzon Allah, manzon da shi Allah ya fara aikowa a doron ƙasa, da bai bi Allah ba ya Allah ya mai? Matar Annabi Lut alaihi salatu wassalam da bata bi Allah ba ya Allah ya yi da ita? Abu Lahabi, baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bai bi Allah ba ya Allah ya yi da shi? Kai duk da Abu Talib, duk taimakon da ya ma Annabi, da bai yi musulunci ba ya Allah ya yi da shi? Don haka ba mu dibin darajar gida, ba mu dibin darajar rawani, ba mu dibin darajar kujera, ba mu dibin darajar kowa idan ana magana darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu in an taɓa darajar Annabi to makafi muke, idon mu sun rufe, kuma kurame muke, ba mu ji, ba mu gani. Wanda duk ya taɓa Annabi sai mun taɓa shi. Daɗa in an iya a kashe mu, sannan a daka mu, a maishe mu toka, a samu yini wanda yake yafi kowane yini iska, a sheƙe ƙuranmu, ko kuma in ka kashe mu ka jefa mu sama gan mu faɗo. Amma idan ka bari aka yi muna kabari cikin ƙasa, to ai Annabi na cikin ƙasa ko? Ba kai muna mugu abu ba, sannan ubanka ma cikin ƙasa aka sa shi da ya mutu. Don haka me kai? Ba ka yi aikin komai ba, kuma kai ma in ka mutu ina aka yi da kai? Cikin ƙasa aka yi da kai. Amma mu ba mu gama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowa ba, tun da bisa United Nations Organization har zuwa ga European Union, Har zuwa ga African Union, har zuwa ga ECOWAS, duka ƙungiyoyi ne na Yahudawa. An shirya su ne domin cimma World Totalitarian Government. Nan gaba za a rusa ɗakin Ka'aba, za a rusa masallacin Annabi, za a kwashe dukkan yanki na Middle East gaba ɗaya a miƙa ma Yahudu. A buɗe wata gwamnati mai zaman kanta, a yi hedikwata ta duniya a wannan gurin, wanda Dujjal sharrul ghaibi yuntazar shine zai shugabanci wannan tawagar. Sa'annan a yaƙi addinin Musulunci ya kasance la yuqalu fil ardi Allah Allah, har sai an gaba a faɗin suna Allah gaba ɗaya a bisa doron ƙasa. To insha Allahu ba a lokacin mu haka za ta faru ba. Bakin wuta ba zai mutu ga hannunmu ba. Muna nan riƙe da wannan sunnar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam jabau jabau, wanda duk ya taɓa Annabi ku taɓa shi, wanda ya ce ma Annabi cas ku ce mai cas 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 cas, kada ku raga ma kowa duk inda ya fito kuma duk matsayi ne. Mukan sassabta ga dukkanin lamari kamar yadda masu sauraron mu suka sani. Muna amfani da asulubi wanda yake mai taushi, asulubi mai sauƙi. To amma akwai inda ake crossing na red line. Ya an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan lokacin an juya usulubinmu gabaki ɗaya. Satellite ta ƙwaƙwalenmu an canza ta kwata-kwata, an sa wata satellite ta daban. Gurneti-gurneti ne da motocin yaƙi su ne aka sa cikin ƙwaƙwalenmu. Ba mu ganin komi in ba a zudda jini a halaka a mutu ba, ma dama dai aka ce Annabi za a taɓa. So whosoever touch our noble prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, whoever he is, slay him and set his corpse ablaze. E an ce maka kuma wacce kai ka ce ni nice, ni na ba da wannan umarnin. In kamuna a zo a kama ni, a kama ni akan na ce wanda ya zagi Annabi a kashe shi. Sai ge abbe kama ni ba. Ubangiji Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan munasaba, kun san abin da ya faru wannan mako, an yi hukunci akan waɗanda suka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da hukuncin kisa a bisa doka wadda ta zo, wadda wannan doka ta dace da dokar addinin Musulunci, ita ce dokar shari'a, kundin laifuffuka na shari'ar Musulunci na jihar Kano na shekara ta 2000. Daga cikin abin da wannan kundi ya tanada, duk wanda ya ɓatanci da zagi da aibatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa a kashe shi. An yi wannan hukunci, wannan alkali da ya wannan hukunci, Allah ya ƙara masa katari, Allah ya ƙara masa gagamon katar, domin wannan shine abin da yake wajibin alƙali. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah ya sanya shi a cikin magadan Annabi Dawud, magadan annabawa masu hukunci da gaskiya, wanda suka san gaskiya suke hukunci da ita. Waɗansu kuma waɗanda suke fafutukar cewa neman musu ‘yanci suke yi, to su sani cewa dalilin alkawarin zaman mu lafiya a wannan ƙasar shine za a kiyaye martabar addinin kowa. Daga cikin kiyaye martabar addini shine a tsare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya keta martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da haƙƙin alkawarin zaman lafiya tare da musulmi. Sai dai musulmi ba za su ɗauki doka a hannunsu ba, za su jira kamar yadda aka yi a wannan, aka mayar da al'amarin wajen shari'a. To kuma a ga an yi hukuncin, to kuma ana tsaya a sa ido a ga kan cewa an zartar da wannan hukuncin. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, da'ifa ɓangare daga mu'minai ya zamanto sun halarci sun ga azabar, domin su san cewar wanda duk yayi abin da yake zai tozarta iyakokin Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam, wannan shine makomarsa. Kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ginshiƙin imani ne. Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ai imani da shi, a girmama al'amarinsa, a ji nauyinsa a zuci. Jin nauyinsa a zuci mabuɗin samun taimakon Allah ne. Ka duba Hassan ibn Thabit, waɗanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zambo, ya tashi ya kara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka aljaza'u, hajauta Muhammadan barran hanifa rasulallahi shimatuhu alwafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Da yayi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ci gaba da ba da kariya ga Allah da manzansa, mala'ika Jibril yana tare da kai. To abinda ake so masu fafutukar neman yanci da suke so a bama waɗannan kariya shine wato mu tozarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tozarta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine hukuncinsa. Kuma abinda za mu nema kenan da dukkan abinda muka mallaka na basira da iko da kuma kira ga hukuma da kira ga shari'a kan a tabbatar an zartar da wannan hukunci. Kuma waɗanda suke wannan fafutukan neman ba da kariya su sani fa cewar wannan matsala ce ta zaman lafiya. Wannan matsala ce ta zaman lafiya. Idan mutum za a ƙyale kowa ya rinka zagin uban kowa, ya za a zauna lafiya? To musulmi, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani bisa a zagi iyayenmu. Shi yasa Hassan ibn Thabit ya ce da ni da ubana da mutuncina ga baki ɗaya garkuwa ne ga kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai cewa suke yi, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, mahaifina da mahaifiyata sun zamanto fidda'u gare ka, mu miƙa su don kai ka tsira. To idan zagin iyayenmu zai zamanto sanadiyar rashin zaman lafiya, to zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban sanadi na rashin zaman lafiya. Dan haka jami'an tsaro duk wanda suka ji yayi wannan, to ba da yana daga cikin abin da zai kawo zaman lafiya su tabbatar sun kama shi tun dan kashi a hannun shari'a, kamar yadda suka yi a wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suke ƙoƙarin fafutukan neman wato wai a ɗaukaka shari'a a ƙwato musu ‘yancinsu, ta ya za ka ƙwato ‘yancin abin da yake zai zo ya raba ka da Allah? Domin daga cikinsu akwai waɗansu wanda suke musulmi ne, saboda jahilci suke wannan. To ku sani duk wanda zai ba da kariya, duk wanda zai ba da kariya ga wanda yake keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin zai raba shi da imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da Madina, man ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in la yaqbalu Allahu minhu sirfan wala adla. Duk wanda ya kirkiri wani mummunan aiki ko ya ba da kariya ga mai kirkirar mummunan aiki fararre na bid'a, to la'anar Allah ta tabbata a gare shi, da la'anar mutane, da la'anar mala'iku, da la'anar mutane baki ɗaya. Allah ba zai karɓi wani aikin nafila ko na farilla daga gare shi ba. Saboda haka ahir kada makiya addinin Allah su zo su tunzura ku domin 'yan neman 'yan daloli da za su baku da sunan cewa kun kafa NGO, ku ce za ku tashi wai ku nemi ba da kariya, ku nema ma mujirimi 'yanci, bayan abin da yake zai tsarkake al'ummarmu shine a aiwatar da hukuncin Allah akan irin wannan. Lokacin da mutanen Annabi Musa, maƙiyin Allah ya yaudare su, Bil'amu ɗan Ba'ura, ya sa su suka saba ma Allah, Allah ya saukan musu da annoba, ya saukan musu da kwalara a wuni ɗaya, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, mutane sama da 70,000 suka mutu a cikin rundunar mayaƙan Annabi Musa. Sai da aka samu wanda ya yi wannan laifi, aka zartar da hukuncin Allah a kansa, sannan Allah ya ɗauke wannan annoba. Shi yasa ake cewa haddi ɗaya da za a zartar a bayan ƙasa ya fi alhairi ga ƙasar bisa ruwan shekara 40. Albarkar tsaida iyaka, tsaida zartar da hukuncin Allah ya fi albarka a duniya bisa a yi mana ruwan shekara 40. Mun san dukkan rayuwar al'umma ta rataye da saukar ruwa ne. To albarkar da Allah yake saukarwa sakamakon zartar da hukuncin Allah ya fi albarkar da take sauka sakamakon ruwa da za a yi na shekara 40 a bayan ƙasa.
Saboda haka kada a yi sake da zartar da hukuncin Allah yayin da ya tabbata. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin waɗanda suke gaskata imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen soyayya ta haƙiƙa gare shi da ba da kariya a gare shi. Kuma kamar yadda ya wajaba a ya zartar da wannan, haka zalika masu sakin baki akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma kundin doka yayi tanadin horo mai tsanani a kansu. An samu wani mutum a zamanin Umar ibn Abdul Aziz ya zagi Sayyidina Usman, ya masa bulala 10, ya sake zaginsa ya masa bulala 10. Dan tsaurin zuciya ya ci gaba da yi har sai da aka yi masa bulala 70, sannan ya daina. Ya ce da ka ƙara da haka ba zan daina ba, wa in uttum udna. To saboda haka wannan ma ya kamata jami'an tsaro su sa ido a wannan. Yana daga cikin sanadiyar rashin zaman lafiya, sakin baki akan a ƙyale mutane suna sakin baki akan waɗanda yake an tabbatar da alfarmarsu, an tabbatar da matsayinsu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa da iyalansa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wannan trending din da kaga yana yawo, wanda shi yake nuna maka matsalar da arewa take ciki na rashin ilimi. A wayi gari mutum ya ɗibi kwata ya zuba a kan shi da sunan yayi trending. Kai ka san wannan mai ilimi dai da ya sami ilimin addini da na boko ba zai yi wannan ba. Wannan shi ke nuna maka yadda arewa ta koma yanzu, lalacewan ilimin da rashin ba da mahimmancin yaranmu sun koma dabbobi. Yanzu ko dabba za ta shiga cikin kwata ta yi birgima ba alade ba. A cikin dabbobin ma ba kowace dabba ke shiga kwata ba. Akwai wanda na gani da biredi a hannunsa da kofi yana ɗiban kwata yana hada da biredi yana ci. Akwai wanda hukumar jihar Kano ta kwama shi wasu saboda wai zai yi trending, akuya ce ya ɗauko ya sa bakin shi yana lasan duwawun akuya saboda ya yi trending. Duk wa'annan da kaga suna yi da suna da ilimi ba za su yi shi ba. Wannan shi yake nuna maka aiki ne babba akan shugabanninmu. Mutanenmu fa sun koma baya, ba su da ilimi. Domin dama an daɗe tun muna yara ana mana waƙa ana cewa idan mutum bai ilimi ba bambancin shi da akuya ko wannan bindin ne. Da Allah bata tabbata ba. Da shi da jaki ko ake cewa da shi da jaki ko wannan bindin ita ta bambanta su. Kai dai mutumin da ya yi digiri, ya yi secondary school, ya yi diploma ko ya yi digiri ba zai yi wannan abin ba. Mutumin da ya je karatun Kur'ani, ya je ya zauna a zaure ya karatu, ya haddace Kur'ani ko ya sauke Kur'ani, ya karanta hadisai, ya fahimci addini, ba zai yi wannan ba. Da haka wannan abin da kaga yana faruwa, kar ka ga laifin masu yin shi. Ilimi ne dama yana nuna muku image ɗin arewa ne a duniya yanzu kawai. Kuna gani ana dariya ana cewa to gashi na an samu ci gaba, wallahi dariya suke mana. Wannan abin yana nuna muku cewa dama magana da aka daɗe ana ce ku jahilai ne, to ta tabbata. Ta tabbata. To yanzu ka yi trending to sai me? In ba wai kuɗi zai to yanzu fa daga mai yana yi sai aka ce an biya masa kuɗin aikin hajji ko umara ko. Yanzu wanda ya biya masa umar nan babban taimakon shi da ya kamata ya sai ya bashi scholarship. Saboda ya san daga cikin abin da ya ja mai matsala akwai wa? Akwai rashin ilimi. Sai ya bashi scholarship ya tafi ya je karatu. Allah kaɗai ya san adadin amfanin da zai wa al'ummarsa. To yanzu ka bashi ya je ya yi umra ya dawo, shikenan ya dawo, kuma sai bai rage. Ya kamata mu san inda kanmu ke mana ciwo. Ni da na ga abin tausayi abin ya bani. Wasu na ta dariya. Ni tausayi abin ya bani. Duk masu appreciating ɗinsa ba za su so a ce ɗansa ne yake wannan ba. Ƙarya suke yi. Kai ka tura ɗanka yi mana. Duk masu mishi tafi, ka tura ɗanka ko ƙaninka yi mana, ko kai ka yi mana, tunda abin yi ne. To sai aka ce kuma gashi nan kowa ya taso shi ma yana so sai wanda yi kaza. To dan ya nuna maka cewa akwai mahaukata da yawa. Gwamnonin arewa a dage wajen abin da ya shafi ilimi ya lalace a arewa. Ilimi ya lalace. Abubuwa sun tafi sun yi. To me yasa? Saboda ba cikakken gudunmawa da suke bayarwa domin me? Taimakon al'ummarsu. Babu cikakken gudunmawa. Yanzu abinci ne in ka zo da shi arewa don a nuna maka cewa mayunwata ne a arewa, sai kaga an zo ana ta layi ana wa wasu akan abin da ba haka ba ne. A kudu kana ganin wannan?
Akan abin da bai dace, abin da bai takkara ya karya ba. Dan ka gane bambanci. Yanzu ko lokacin da ɗan shugaban ƙasa ya zo arewacin Najeriya, wannan ai wa'azi ya zo wa gwamnonin arewa. A fakaice, inda masu hankali ne sai su hankalta. Sadda ya zo ya Taraba abincin nan, to sai a gane cewa arewa ana cikin me yunwa, sai su tashi su yi abin da ya dace. Da ya je yankin su me ya raba? Kuɗi. To su ba sa fama da yunwa, su kawai kuɗi suke buƙata. In ka ji yunwa to arewa ne. Me ya kamata gwamnonin arewa su yi? To wani gwamnan ma da ya ji an ce zai zo garinsa ya raba shinkafa, sai ce kar ka zo, ba ma, sai dan gwamnan sai ce ba ma bukatan ka. To da ka ce baka buƙata, kai me kan mutanen garin? Me kawo mutanen garin? Su suna buƙata tunda baka musu ba. Dai idan ka zo ka wuce kaga wani guri ana layi ana karɓan abinci, kai kana ganin ba za ka iya ba, su kuma lalura ta sa suke zuwa su karɓa. Su suna ganin ƙarshen taimako kenan aka musu haka, saboda city ya karatu. Ka ɗauki Abuja kawai, a kaso mai yawa makarantunmu suna ina ne? Yaranmu suna ina ne? Suna makarantun Kiristoci ne. Ba haka ba ne? Sai a ce ai can an fi turanci kuma an fi karatu. Shikenan yaron sai taso bai san komai na addini ba, an gama promotion ɗinsa. To shikenan kuma yanzu ya taso bai ma san addini ba, bare san haƙƙin uwarsa da ubansa. Daga nan ne kuma sai fara neman masu addini. To yanzu a zo mai wa'azi, wa'azi bai za mu shi bayan ka gama kashe yaron ka tun farko. Wani za a ga makaranta ce, shi ɗin ma yana ɗaya daga cikin kwamitin makarantar nan na Islam, amma yayan shi ba makarantar suke ba, amma kuma shi kwamiti ne a makarantar. To in ba Najeriya ba ina ake wannan? Shi kwamiti ne a makarantar da musulmi suka gina kuma ake karatun boko a cikinta, amma 'ya'yansa kuma bai yarda su yi karatu a wajen ba. 'Ya'yansa suna ina? Suna makarantun missionaries. A gefe guda kuma duk makarantar da ka yarda ka alakanta da koda ba da sunan musulunci ba, in ya zama musulmi ke rulin nashi, ba sa yarda su kuma su kawo 'ya'yansu. Yanzu nan ka duba gwamnan Benue ne, ɗazun da nake kallon wani jawabinsa a TikTok, wasu maganganu da yake na rashin hankali. Wai yana cewa gwamnatin Najeriya ya fahimci ta haɗa kai da ƙasar Saudi Arabia da sauran abu don a Islamizing Najeriya, a taking over. Da sai sa ake wannan kashe-kashen na ƙabilanci, saboda ana so ne a Islamizing Najeriya, saboda haka an haɗa kai da gwamnatin Saudiya da Turkey da waye da waye. Yanzu dan Allah, mutumin da yake da hankali, ƙasar da take da kaso 70 cikin 100, har ma ana jira ne sai a Islamizing Najeriya? Ai it's already Islamized. Ai dama ƙasa ce ta musulunci. Lusarancin musulmin ne yasa kake ganin cewa me kamar suna da wata dama. Ko kun bayanci abin da kyau? Kamar yadda Kamaru, yadda kaga Kamaru, ai musulmi ke riƙe da ita da, amma yanzu ka san ƙasar Kamaru ba ta juye yanzu. To yanzu wani har yana da bakin magana a Najeriya. Yanzu common hutun azumi aka yi fa a jihohin Arewa, aka ce da azumin wata Ramadana, saboda bala'in rana da ake fama da zafi, gwamnonin Arewa suka ce to sun sallami makarantu su je hutu. Kaga a mafi yawan kashi yankin, in ka duba Kano, kaso 99, in ka ƙara ma da wani ɗigon, akwai musulmai ne, ko ba ka ba? In ka duba Katsina, ita ce ta biyu, su ma suka yi wannan hutun ko? Ka duba Bauchi, kaso 90 ɗinsu musulmi ne. To amma wai sai da aka dinga bala'i a ƙasar nan, wai ba su yadda ba. Wai shi ma wannan is part of Islamizing the country. To wannan shi zai nuna maka yadda mutanen nan suke neman wa, kamar yadda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Allah ya ce ai alƙawari ne, ba za su gushe ba, kullum suna yaƙan ku. Kar ka ɗauka wai cewa wani lokaci idan an ɗauko abu ta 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 aka yi defeating nasu an wuce ne, za su ɗauko wata. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yin haka har sai sun yi nasara sun sa kun ba addinin ku. Sai sun yi nasara sun sa kun ba addinin ku.
To yanzu sai ka zo ka ga masallaci ne za a gina, sai a yi shekara da shekaru ba a gama masallacin ba. Amma coci ne za a ga mutum ɗaya kawai sai ya ɗauki ginin ta kuma ya gama ta. Ya abin yake? Ɗaiɗai ne masallacin da yanzu ana sallar juma'a ba ka ga ana fi sabilillahi. Su ku a coci kai ka saka gayen haka? Ai kuɗi ake samu kowa, kuma dole sai ka kawo, in baka kawo ba a ce to wuta za ka. Shikenan. Idan coci ya tsufa sai a ce to sai faso ya zo ya kalli kowa da kowa, ya duba wani mai maiko a cikin sai ya ce to na yi magana da Allah jiya, ya ce kai ne ya zaɓa a matsayin wanda zai renovate cocin nan. To shi kenan kawai. Shi kuma tunda Allah ya magana akan shi, kaga shi yana gara wata daraja ce. Ta amma yanzu masallaci ko da kwamiti za a ce to da Allah ina manya-manyan 'yan bokon nan, to tun lura wani 500,000 yake ɗiba albashi sa, wani kaza ne, to muna so wani an yanka maka dinga kawo 20,000, wani kai kaza, kaga zai yiwu? Sai ka ji wani ya ce to ai Allah ya ce sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa, to ba zai bayar ba kenan. Sai ka ga yanzu ana harka ta addini ko wa'azi ake na ƙasa ba ha ganin wani a cikinsu ya taho, amma in Allah ya da ana ƙwallo ko yanzu wace club ne suka buga kwanan nan ne wai da na ga ana ta bala'i. To wani fa daga nan Najeriya an gaya maka ya yanki tikitin jirgi ya tafi happy ya kalla, ya sa kuma aka yi masa hoto ya ce to gana a wajen yanzu, kuma gashi nan congratulations to all my friends, aka mun ci ƙwallon nan. Zai hauro kuma jirgin ya sake dawowa. Dan Allah yanzu wannan ba hasara bace zuwa kallon ƙwallo kamar aikin hajji. Da shi fa da ya je filin, da wanda ya zauna ya kalla a wayarsa, da wanda ya zauna ya kalla a TV duk ɗaya ne. To amma ta fi daɗi in an je filin wai. Amma za a yi wa'azin ƙasa ko ta jiha a yankin da yake, ba ma zai je ba mari a gan shi, da ji labari sai a ce baya gari. To wayannan su ne mutanen da muke rasu a galibi a matsayin su da shugabanni yanzu. Ba dole a sha wahala ba, dole a gaba daidai ba. To dole duk matakin da ka samu kanka ka taimaki addininka a wannan matakin. Mu shine kullum abin da muke faɗa. Su abin da ya sa suke iya taimakon addinin su, to akan samu organizing ne, haɗin kai ta fuskan taimakon mutane su zama wani abu. Su mu kuma fa daga musu yayanmu, duk wanda kaga ya je ya zama wani abu a yau sai ya ga kawai fafutukar kansa ne. Masallaci ne zaka zo ka samu baban wasu yana sallah a masallacin shekara 20 ko 30, kuma yana wa masallacin hidima. Zai faɗi ya mutu, ‘ya'yan ko mutum da ya ba za a ɗauka ya je karatu ba. Sai yaron ya gama fafutuka, kana tsammani ya zo gina masallacin kuma.